Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda shi kuma ya tsare ta da ido kamar mai auna hawa da saukar numfashinta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yanzu baki ji kunyar kanki ba Rashida, kina da aure ki bar namiji a waje. Wannan wani irin ƙazanta ne, me yasa kika ɗauki zina ba komai ba? Idan kika mutu a yau me zaki ce wa Ubangijinki? Me na rage ki da shi wanda kika gani ban yi miki ba? Ko kuma kawai shaiɗan ne ya ƙawata miki yin haka, kin manta ke uwar yara uku ce? Me yasa zina ta burge ki Rashida? Ashe son da kike nuna min duk na ƙarya ne, tunda har zaki iya ba wani halali na. Lokacin da kike hana ni a baya, a haka nake haƙuri ina bin ki har Allah ya sa na haɗu da Kulsum na aure ta, amma ko da mafarki ban taɓa tunanin aikata zina ba. Tsakanin jiya zuwa shekaran jiya tausayinki nake, ina tunanin halin da zaki shiga idan babu a rayuwarki. Idan har babu ni, amma yanzu na yi tunanin ba ki buƙata na. Sam ni da ke ba mu dace ba, na yi baƙin ciki, na yi nadamar da kika zama uwar ‘ya'yana. Faɗa min, waye ne wannan mutumin? Tun da yake maganar bata kalle shi ba, balle ta ce wani abu. Hawaye kawai take, irin hawayen nan da wanda ke bin wani. Ya matsa kusa da ita ya ciro takarda tare da aljihu ya aje mata. Aure na da ni da ke yau ya ƙare, na sauwaƙe miki, ki je ki auri wanda kike ganin ya fi ni, ki dawwama ke da shi a duniyar da kuke son kasancewa. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi. Irin kallon nan da bata san tana masa ba. Yau ta rasa gane duniyar da take, sama take ko ƙasa take, mafarki take ko kuma gaskiya ne. Da gaske Hilal ne ko waninsa, ta yaya ta rayu ba da Hilal ba? Gidanta da ‘ya'yanta a yau sun zama mallakin Kulsum ba ita ba. A saman gadonta ta matsa can nesa. Ta rungume kanta tana zubar ido kamar wani ganin aljannu. Ko kaɗan tausayinta a yanzu kan bai ziyarci zuciyarsa ba, don ya san ta cancanci fiye da haka. Sai kawai ya juya ya fice daga ɗakin cikin wani irin zafin rai da baƙin ciki. Namra ba ta jin ko ta faɗa ma Anty Amarya ba za ta yarda ba. Za ta ganin kamar cewa haɗi ne ma, kuma ba ta iya tambayar ta wani kuɗin, sai kawai ta kira ta da wayar Asim ta ce mata bai bari ba, ya ce ta bari har ya ji sauƙi sai su zo tare. Anty Amarya ba ta ji daɗin hakan ba, sai dai babu yadda ta iya tunda mijinta ne. Da dare Namra ta kasa bacci, ta yi har sai da ta je ɓangaren baƙi ta nemi ‘yar fulaninta da ta zo ta taya ta kwana. Duk da haka har safe bata iya baccin kirki ba don hankalinta bai kwanta da gurin ba. Da safe sai ta aiki yarinyar ta siyo musu ice ta ɗora girki. Abin da ba ta taɓa ba a rayuwarta yau gashi za ta yi. Ganin yarinyar ta dawo sai ta je waje ta ɗauko duwatsu ta haɗa murhu. Ganin yarinyar ta dawo sai ta zauna tsakar gidan tana kallon gidan. Tunani take na ranakun baya lokacin da Anty Amarya take saka ta girki da gas ko electric, amma ta ƙi yarda. Take faɗin wahala, yau gashi za ta yi abin da ba ta taɓa gwada kunna wutar da shi ba. Yau ga ta a ɗakin da babu katifa balle gado. Duk wani abu mai muhimmanci a rayuwarta zuwa yanzu ta rasa shi. Hawaye ne suka silalo mata, ta yi saurin gogewa ganin ‘yar fulanin da ta doso inda take ɗauke da itacen. Sai kusan 12 ta gama girkin abinka da wacce ba ta saba ba, sai ta zuba ma yarinyar, ta zuba ma su mama nasu, sannan ta zuba sauran a kula. Sai janyo ruwa a rijiya ta shiga banɗaki cikin ɓangaren baƙi ta yi wanka. Sannan ta fito ta shirya cikin atamfar jiya, ta saka hijabi ta ɗauko kular ta fito. Yau kam a bakin gate ma ta samu napep, ta yi sa'a an sauke wata ne. Sai kawai ta shiga ya ɗauki hanyar asibiti da ita. Suna kaiwa babban titi aka riƙa musu hannu akan su tsaya, amma ta hana mai napep ɗin tsayawa har sai da suka isa bakin asibitin ta fito tana miƙa wa mai napep ɗin kuɗinsa. Ta jira jiran ya bata canji sai motar ta faka kusa da ita. Abdul ya fito ya nufe ta jiki na rawa. Kamin ya ƙaraso har mai napep ɗin ya bata canjin ta kunna kai cikin asibitin.
Shi kuma da sauri yake tafiya ya ci gabanta. Mama na gurin zaman ta tsinkayo da Abdul ya biyo Namra har cikin ward yana ƙoƙarin cin gabanta, sai ta tashi tsaye ta matsa can baya tana leƙen su. Ta tattara hankalinta gaba ɗaya ta mayar da shi wurin. Haba baiwar Allah, wannan wani irin jan aji ne? Don girman Allah ki tsaya ki saurare ni. Abdul ya faɗa yana haɗa hannayensa alamar yana roƙonta. Girman Allah ɗaya da ya haɗa ta da shi ne ya tsaya har ta ɗaga ta kalle shi. Malam, ni matar aure ce, matar aure mai igiya uku, ko kuma matar aure kalar aure, matar aure mai igiya uku, don haka kar ka sake bina. Wani irin faɗuwa gabansa ya yi, a take gumi ya fara zubo masa, a take launin idanuwansa suka canja. Insha Allahu ba zan sake ba, don Allah ki yi haƙuri, ban san kina da aure ba. Sai a sannan ya janye ya bata hanya ta raɓa gefensa ta wuce, shi kuma ya juya jiki a sanye ya nufi hanyar fita. Kallonsa ake ta yi a gurin saboda wasu sun san Namra tana da aure, wasu kuma suna masa kallon sani tunda akan nuna su a TV akan matsalar tsaro, kuma sun san ɗan sarki ne tun daga fuskar mai martaba nan a fuskarsa. Sam bai ji maganar da wani likita ke masa ba har sai da likitan ya cire ƙafa yana ci masa ya dafa shi. Manjo, ina magana fa. Ya ɗan kalle shi yana murmushin ƙarfin hali. Dr. Hussaini, ya aiki? Lafiya ƙalau, na zo ganin wani ne. No, eh, oh, ya, na ga wani cousin namu ne. Allah sarki, to ya aikin? Ya kwana biyu, kun yi kuɗi kun ɓuya. Kai, ina wani kuɗi, aiki ya samu gaba ɗaya ba sauƙi. Haka suka jera suna tafiya suna ɗan taɓa fira har Abdul ya isa gurin motarsa. Jikin nashi babu wani kuzarin kirki ya buɗe motar ya shiga yana yi ma Doctor sallama. Doctor sallama. To ni zan wuce yanzu kan ganin ka sai manya tunda baka ma zama a garin. To ya maka iya aikin ne a haka ko ina mu ake, Allah ya taimaka. Sai mun yi waya. Da haka ya rufe motarsa, shi kuma ya juya ya koma cikin asibitin. Ribas ya juya hanyar gidan da ya baro. Tuƙin kawai yake, jikinsa ba kuzari, kansa ya yi zafi sosai, sai hannu yake sawa yana murza goshinsa. Lokaci zuwa lokaci yake sauke ajiyar zuciya har ya isa gida. Ya daɗe zaune cikin motar sannan ya buɗe ya fito. Ya yi yaƙi sosai da ƙafafunsa kamin ya ci galaba a kansu. Har su samu ƙarasawa da shi falon Ummi. Bai damu da farar shaddar da ke jikinsa ba, ya zauna a kafet ya lumshe ido yana sauraron bugun zuciyarsa. Ya samu minti 20 zuwa 25 a haka sannan Ummi ta fito cikin wata bugaggiyar shadda. Ta nufo inda yake hankalinta a tashe. Saman kafet ɗin ita ma ta zauna kusa da shi, ta kai hannu ta riƙe kansa. Son, faɗa min menene ya faru? Larai ce ta ce min ba lafiya. Ka yi magana da mahaifiyarka, please. Sai a lokacin ya buɗe manyan golden eyes ɗinsa ya kalle ta. Mom, na ganta yau. Wace ce? Macen da nake mafarki a kanta. Na ganta, na bi ta har asibiti. And sai kuma yaya? Ammi matar aure ce. Wani dogon numfashi Ammi ta sauke tana tunanin ta inda za ta fara kwantar masa da hankali. Abdullahi, Abdallah, ka kwantar da hankalinka. Princess ɗinka za ta zo har inda kake. Miji baya aure sai matarsa. Mace ba ta aure sai mijinta. Na sani, amma abin da ban fahimta ba, duk macen da na gani ba ta kwanta min sai wannan ɗin, ita kuma yanzu matar wani ce. Zuciya tana son wahalar da ni. Kar ka damu, komai zai wuce. Zan yi magana da mai martaba, zan faɗa masa ya baka time har Allah ya baka wacce kake so. Bana son ka auri wacce baka so, ina son ganin farin cikinka. Na gode. Komai naka ne, ta faɗa tana shafa kansa. Ya kwanto jikinta, babu abin da yake gani a idonsa sai Namra. Allah ka shiga tsakanina da zuciyata, Allah ka min tsari da sharrin zuciya. Bai ankaro da fili ya maganar ba sai da ya ji Ammi ta amsa masa da amin, dan shi duk a tunaninsa a zuciya yake wannan addu'ar. Ammi tana son ɗanta sosai, takan damu da damuwarsa, ta fi kowa son farin cikinsa saboda ta san zafinsa. Abdallah Ahmad Maidoki, ɗa ɗaya namiji gurin Hajiya Zuwaira, kuma ɗa na uku a jerin ‘ya'yan mai martaba Sarkin Katsina na uku, wato Alhaji Ahmad Abdullahi Maidoki. Jika gurin Ismail Maidoki, Sarkin Katsina na farko, shi ne ya gaji sarautar kakansa tun bayan da sarautar ta bar gidansu sanadin rasuwar kakansa. Bayan rasuwar Sarkin Katsina na biyu sai aka ɗauko sarautar aka ba wa mahaifin Abdallah, wato Ahmad Abdallah Maidoki. Matansa biyu a yanzu, bayan fitar Ammi ya auro Hajiya Salamatu, wacce ta kasance ita ce ta biyu a yanzu. Hajiya Zuwairat Ummi ta sha gwagwarmaya da uwar gidansa Hajiya Shafa.
Don zame masa ta yi muguwar kaza mai hana shiga akurki. Hajiya Shafa ta haifa masa 'ya'ya bakwai. Mashkur ne na farko, sannan Salwi wacce ita ce ta biyu, sannan Ummi ta haifi Abdallah wanda mai martaba ya saka masa sunan babansa. Hakan ya sa ba ta taɓa faɗar sunansa, sai dai ya kira sa da Yarima ko babana. Mai martaba yana matuƙar son Ummi, ganin ita ce ‘'yar uwarsa kuma ta fi kula da shi sama da Hajiya Shafa. Hakan ya sa zaman gidan ya gagare ta saboda irin son da yake nuna mata. Babu inda Hajiya Shafa bata shiga ta fita ba, har sai da ta ga ta raba auren da mai martaba ba tare da ya sani ba, ya yi mata saki uku lokaci ɗaya, kuma ya karɓe ɗansa Abdallah a lokacin yana ɗan shekara 2 da wata 3. Son duniyar nan mai martaba ya ɗauko ya ɗora masa saboda son da yake wa uwarsa, sai kuma aka yi sa'a ya zama ɗa na gurin iyayensa, duk kuwa da faɗi tashin da ya sha kamin ya kawo inda yake a yanzu. Mai martaba ya so ya kai shi waje karatu, amma Hajiya Shafa ta hana, ta sa aka kai ɗanta. Haka ta sa aka riƙa tura masa kuɗi da sunan karatu, ashe yana can yana holewa da 'yan matansa. Har ya yi karatun ya gama bai dawo gida da kyakkyawan result ba. Abdallah da ya yi karatu a Najeriya sai ya fi shi ƙoƙari da basira sosai, hakan ya ƙara wa mai martaba ƙaunarsa. Bayan ya gama digiri a nan sai ya tura shi waje ya yi masters, hakan ya sa Hajiya Uwa ne ma ta zo daga baya ta ɗauki ƙiyayya ta ɗora masa, kowa cewa yake mai martaba ya fi son sa da kowa. Bayan fitar Ummi a gidan mai martaba sai ta auri Alhaji Ɗahiru mahaifin Halima da Misha da Fauza, tana goyon 'yar autarta Amal ya rasu. Duk da lokacin bata sake aure ba, sai ta yi zamanta a gidan da take ita da yaranta. Daman ba wuri ɗaya suke da abokiyar zamanta ba, da aka raba musu gado sai ta riƙa juyar da dukiyar tana business da ita har abin ya bunƙasa. Abdallah mutum ne mai tsantsan da kai da kuma taka tsantsan da duniya, duk irin tarin dukiyar da mahaifinsa da mahaifiyarsa da suka da kuma sarautar da suke da ita, bai taɓa yunƙurin wulaƙanta kowa akan hakan ba. Yana yawan samun matsala da 'yan uwansa a lokacin da yake gurin mai martaba, ganin irin son da yake masa da kuma irin rufin asirin da Allah ya masa da kuma aikin da shine silar ɗaukakarsa a duniya. Ba ya son fitina ko tashin hankali, hakan ya sa ya tattara ya dawo gurin mahaifiyarsa, sai ya warware kansa a fat ɗaya a gidan. Dama can ya zuba musu securities, ko kaɗan mai martaba bai so hakan ba, amma dole ya haƙura ganin shine mafita a gare su gaba ɗaya. Kuma hakan bai rage ƙaunarsa a zuciyar mai martaba ba, sai ma ƙaruwa da ya yi. Don a yanzu ne Abdallah yake nuna masa kulawa da biyayya fiye da da, ga kuma zumuncin da ya ƙaru a tsakanin mai martaba da Ummi, kasancewar kakansu ɗaya, dama can auren gida ne aka yi. Idan har zai tilasta Abdallah ya yi abu, to sai ya kira Ammi ya faɗa mata, don baya tuna ƙarar Abdallah kai tsaye da abin da zai iya sosa zuciyarsa. Yakan zauna ya yi fira da shi kamar abokin shi. Shi ne ya fi kowa sanin sirrin mai martaba, ga shi ya karanci mahaifinsa sosai, da ido kaɗai zai mishi magana ya gane abin da yake nufi. A duk lokacin da suke tare ba ka taɓa ganin damuwar a fuskar mai martaba idan ba su yi labarin zamanin baya ba. Tun Abdallah zai ɗauko masa firar matsalar tsaro da kuma sauran matsalolin da suke damun 'yan Najeriya ko kuma na siyasa. Wani lokacin kuma idan ya shiga fadar mai martaba zai zauna a kusa da shi ya riƙa karanto masa karatun Alƙur'ani. Mai martaba na sauraro, hakan kuma ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Shi kuma Mejo abin da mai martaba ya daɗe yana mafarki Allah bai ƙaddara zai yi ba ɗansa ya yi. Major General Abdullahi Ahmad Maidoki, Officer of very higher rank in the army, sunan ma kawai idan an faɗa daɗi yake mai martaba. Ci gaban labari. Sai da ya bar cikin asibitin gaba ɗaya sannan mama ta koma ta zauna. Sai ta taɓe baki. Ita dai bata san ko waye ba, amma zuciyarta na misalta mata babban mutum ne. Sai dai alaƙar da ke tsakaninsa da Namra ne ya tsaya mata a rai. Bata juya abin da suke cewa ba, amma dai ta ga Namra ta tsaya tana magana da shi. Rai ta ya sosu, tana jin kamar tana taya ɗanta kishi. Sai yanzu take jin rashin nutsuwa a lamarin Namra. To idan bata san shi ba, ya za a yi ta yi magana da shi? Me ma kuma ya wani biyo ta har asibiti? Ko me ke tsakanin su sai Allah. A baɗini take zancen, a zahiri kuma sai ta yi tsaki ta gyara zamanta tana kalle-kalle kamar baƙuwa a asibitin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.